To nan muna wane yanki ko unguwa?
Nan ana Sabon Gari.
To mene ne ya faru?
Niger Road. A'a, mu dai a gaban mu dai wannan dai abin da muka gani, muna da zaune a nan, mutane suka tsallako da bindigogi nan suka harbi wani a nan ya faɗi.
Ya sunan wanda aka harba?
Ban san sunansa ba.
Na ga kana Nan menene inda kuka?
Inyamuri ne.
Na ga kana haska
A jini ne a wajen. Ɗayan shi kuma sai ruga can. Sai suka bi shi suka bar shi da suka kwantar da wannan suka bi shi can. Shi ma suka harbe shi. To wancan shi ne ya mutu.
Kamar harbi nawa suka yi?
Eh to wallahi ba zan iya ganewa ba. Na harbin da yawa.
A wanne irin yanayi suka zo?
Eh to ka san lokacin da a ruɗe muke ban gansu ba. Kasuwa ce na da a haɗe lokacin. Da a ruɗe muke ban gansu ba.
Misalin ƙarfe nawa wannan al'amari ya faru?
Eh ina ganin dai ana sallar dai 8 dai za ta yi nake gani.
Bayan sallar magariba kenan?
Bayan sallar magariba.
Da suka zo buɗe wuta suka yi koko akwai wanda
Buɗe wuta kawai suka yi. Da suka zo kawai su kaɗai suka gurin su kaɗai suka zo. Su kaɗai aka harba shi kenan suka tafiya su.
Buɗe wuta suka yi koko?
Eh, buɗe wuta suka yi mana.
To a wannan lokacin ku kuma ya kuka yi?
A mu muna nan a zaune da mu ga abun yayi yawa muka gudu muka yi. Wasu suka kwanta wasu kuma suka gudu.
Mutum nawa abin ya shafa?
A biyu ne kawai da shi da abokinsa.
Su waɗanda wannan al'amari ya shafa zuwa suka yi siyayya ko ko a nan suke?
Su daga shagon su nan? Ai ga shagon su nan sai da kayan suke batir yake sayarwa.
Yanzu suna wanne hali?
A shi dai wannan dai ɗayan shi an tafi da shi asibiti bai mutu ba, amma shi ɗayan mai shagon ogan shi dai ya mutu.
Da ka zo wane labari ka samu?
Eh to ni dai ina zuwa nake samun labarin cewa wasu sun zo da bindiga sun harbi wani a nan a hannu ya faɗi, kuma akwai suka bi wani can tsallake shi kuma suka harbe shi kuma ya mutu.
Kamar an gane yanayin da suka zo?
Wallahi ni ban sani ba. Kawai dai an ce inda na ji dai kawai wasu ne suka zo, ba a san ko wasu irin mutane ba ne, amma dai sun zo da bindiga sun harbi wani a hannu, wani kuma a can tsallake sun bi shi sun kashe shi. Su biyu ne dama.
Yanzu ya yanayin gurin yake?
Eh to gaskiya yanzu dai yanayin wajen hankulan mutane dai sun tashi, amma dai yanzu kan da sauƙi dai hanya dai ana wucewa.
To an iya gane waɗanda ake zargi da aikata wannan al'amari?
Gaskiya wannan bani da masaniya. Mu ba mu san su ba kuma ba mu gane su ba kuma ba mu sani ba ko za a gane su.